Me ya faru? Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Da sanyin safiya kuwa sai ga Adam da Bilkisu bayan Allah, su ne suka ƙara kwantarwa da masoyi hankali. Adam ya ta jawo masa ayoyi da hadisai har muka ji sallama. Suka fita domin shigo da shi. Sai dai malam tare da almajiransa yake, dukansu manya babu yara, su 40 cif. Bayan gaishe-gaishe malam ya umarce mu da mu yi alwala muka yi, ya umarce mu da mu zauna a nan, su ne za su je su haƙo ta. Malam ya sa Salis a gaba. Salis ina jin malam ya umarce ni da mu je na cafki hannun Adam, bai ƙi ba sai ma ya ƙara kamo kafaɗuna muka shige gaba. A daidai ramin nata na tsaya, na nuna musu gurin. Babu ɓata lokaci almajiran suka fito da kayan haƙa kabari suka fara haƙawa. Ba su ɗauki dogon lokaci ba suka fara haƙo bargon da na naɗe ta saboda ba ni da lafiya. Ya sa ramin ban yi mai zurfi ba a wancan lokacin. Sun ci gaba da haƙawa har suka ɗauko bargon. A take wurin ya gumame da warin gawa, hanci muka toshe. Malam ya matsa gurin ya buɗe bargon, bargon ya mannaɗe da naman jikinta ya yi baƙi ƙirin, sai ƙwarangwal a miƙe samɓal. Hawaye na share, tabbas mutum zancen banza ne. Wai wannan Maryam ce kyakkyawar yarinya mai ƙamshi da kyakkyawan murmushi. Kai Allah mun tuba. Ɗan adam ba a bakin komai muke ba. A gurin aka wanke ta a hakan tunda iya ƙasusuwa ne. Ya shirya ta a likafani mai tsafta yana ta ƙamshi. A buhu aka saka bargon muka hau sahu muka sallace ta, a tabarmar kaba aka saka ta. Malam ya buɗe jakar da ya ratayo ya zaro wata doguwar kwalba ya addu'a ya buɗe ta. Gabana ne ya faɗi ras jin kamar an dafa ni an ce Salis. Waige-waige na fara, shi kuma Adam ya riƙe ni. Idona ne ya sauka a kan fatalwar Maryam a tsaye a bakin ramin da aka tono ta. Ta ƙura min ido ranta a ɓace tana hararata. Salati zan yi bakina ya yi min nauyi. Na nuna ta da hannuna da ƙyar na ce, kun ganta can ba ta tafi ba, ku ba ni guri in gudu. Kamar jira suke in yi magana almajiran suka damƙe ni ram. Dambe na fara yi da su ganin Maryam ta yo kaina da gudu bakinta yana fitar da jan hayaƙi. Muna zaune mun sha hijabai ni da Bilkisu muka fara jiyo ihun Salis. A guje na miƙe, Bilkisu ta riƙe ni, na ce sake ni Bilkisu, baki jiyo ihun masoyi ba? Ta ce na ji mana amma wallahi ba za ki je ba, a can akwai malam da maza da yawa. Babu abin da zai faru insha Allahu, ƙila buɗe masa ido tai. Na ce Allah sarki masoyi, wallahi tsoro yake ji. Daman yana ta taraddadin abin da buɗe ta zai haifar. Ki bar ni in je, ƙila ni take nema, gara in je sam ba zan yarda ta cutar da shi ba. Alƙawari ne masa. Bilkisu ta ce a kan me za ki je, ko kin manta yacce ta baki wahala ne? Na ƙwace daga riƙon da ta yi min na ce ba za ki gane ba ne. Rasa Salis babbar asara ce a rayuwata Bilkisu. Ta ya zan faɗa miki yacce wannan bawan Allah yake mugun sona? Na yi waje ina jin ta tana kira na, ban ko waiwaya ba na yi baya inda kabarinta yake. Hankalina ne ya tashi ganin an danne Salis yana ta watsar da almajiran malam. Kuma yanzu ya daina ihun sai dai gurnani. Duk ya fasa wa almajiran baki gurin ƙoƙarin riƙe shi. Guri ɗaya na ƙame a tsaye jikina ya fara karkarwa. Addu'a na fara yi a fili. Kamar zaki haka ya juyi ya watsar da su ya juyo kaina. Wasu za su riƙe shi malam ya dakatar da su. Suka koma, shi kuma malam ya ci gaba da karewa Salis kallo yana ci gaba da nazarinsa. Ya tunkaro ni, abin mamaki kuma tafiyar mata yake yi. Yana wani karairaya. Tsoro ya sa na rufe bakina da hannayena biyu. Ya zo gabana ya tsaya ya ƙura min ido cikin wata murya raɗa-raɗa ya ce min, Safiyar Salis kin yi nasara a kaina, amma ki sani a yanzu na sauya shawara. Zan kasance a jikin masoyina, ke ma kin rasa kamar dai ni. Ha ha ya tuntsire da wawuyar dariya. A fusace na ce Maryam ki ji tsoron Allah ki fita daga jikin mijina, domin ba shi ne ya kashe ki ba, ki dubi yacce muke ƙoƙarin nema miki rahamar Ubangiji. Ki ƙyale mu ki fita daga rayuwarmu. Dariya ya sake ƙyalƙyalewa da shi ya hankaɗe ni. Saura ƙiris in faɗi na tsaya da ƙyar na ce, a tunaninki Maryam ce? Wane mutum yarinya ita ai labarinta ya ƙare tun lokacin da tsinannen mijinki ya sa ta harbe kanta. Muka rasa jikin da muke mugun so, jikin da tun ranar somuwarsa muka shige shi. Sunana Aljana Rufailatul Kundisi, sarauniyar baƙaƙen aljanu marasa sallah, na kasance baiwar Boka Duguja, bisa mulkin zoben da ruhina yake da ya mallaka. Umarninsa muke bi ni da bayina. A yanzu kuma da uban godiyarmu ya kashe shi umarnin ɗansa Muntari Kalata, a dole mu ɗauki fansarta bisa umarnin da ya ba mu. Da fatan kin fahimta yarinya mai sa'a. Ya juya yana tafiyar mata yana juya shamalallen ɗuwawunsa.
Ya je ya harɗe a gaban Malam ya yi masa fari cikin lanƙwasa muryarshi a dole mace ya ce, "To yaya ranka akaramakallahu? Kana shirin binne goɗiyarmu tare da goɗiyarmu, mu kuma muna jiran ka buɗe kurwarta domin amfani da surarta domin ɗorawa daga inda muka tsaya, yanzu kuma ya za ka yi da mu?" Ya sheƙe da dariya ya kaɗa hannaye ya ce, "Wannan dai ya tafi sai dai wani." Malam Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Ki sani cire ki kamar zare silin gashi ne daga jikin kindirmon nono. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan ƙwace kurwar Maryam mu yi mata sutura. Idan na dawo kanki sai kin ƙare rayuwarki a kurkukun shaiɗanu, ba za ki mori ba sai na illata ruhinki ta yadda ba za ki sake cutar da bayin Allah ba." Salis ya hangame baki zai yi dariyar nan Malam ya buɗe wata 'yar jarka ƙarama, wani haske ya fita cikin saƙon ya faɗa bakin Salis. Salis ya fara barbarwa yana zare-zaren ido bakinsa ya ƙi rufuwa, jikinsa yana ta karkarwa, ya kasa kataɓus. Sai ga hasken ya fito ya koma cikin 'yar butar da ya fito. Malam ya yi murmushi ya rufe 'yar jarkar. Salis ya fara ihu yana faɗuwa yana tashi yana cewa, "Wayyo ya raba mu da kurwar goɗiyarmu, wayyo goɗiyarmu, wayyo boka ka yi min rai yau na gamu da shu'umi ne, na kasa riƙe ta ne." Haka ya yi ta ji wa kansa ciwo yana surutai tare da shan alwashi. In har zai raba shi da Salis sai dai su mutu a tare, amma ba zai bar jikin Salis. Ƙyale ta Malam ya yi, suka ci gaba da shirya Maryam don kai ta gidanta na gaskiya. Suka kammala suka ɗauke ta suka tafi suka bar ni ni da Salis. Ina kallon sa ina hawayen tausayinsa, ganin yacce ya zama kamar ba shi ba ko cikakken awa 2 ba a yi ba da lafiyarsa ƙalau. Malam ya tsayar da mutum huɗu domin gadin Salis. Adam ya wuce gaba domin kai su maƙabartar, tunda shi da Salis ne suka san inda suka sa aka haƙa masa ramin. Bilkisu ce ta ja ni na juya za mu tafi na jiyo muryar Salis ya ce, "Masoyiya ki zo ki taimake ni," ya fashe da kuka. Da gudu na nufe shi ina kuka sai dai ganinsa na ya ƙyalƙyale da dariya kamar ba shi ne ya gama kukan ba ya ce, "Sai dai haƙuri masoyiyarmu, ba zan bar shi ya yi ko da doguwar magana da ke ba, saboda kina da hannu gurin taimakawa wancan shu'umin da ya ƙwace kuryar tamu daga gare mu." Ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Bilkisu ce ta ja ni muka koma falo, ita ma kukan take yi. Haƙiƙa mun ga masifa a wannan rana. Bayan sun dawo daga maƙabarta Malam ya je ya yi mata addu'o'i muka shafa, ya ce mana mu yi haƙuri. Sam bai san yacce yake shiri haka su ma suke yi ba, amma mu yi haƙuri zai yi gagarumin aikin da ko su 100 ne a take zai cire su da taimakon Allah, amma sai nan da kwana 3. Babu yacce za a yi haka muna ji muna gani muka cakumi Salis da ya dinga zubar da su yana kirɓa musu naushi, yana gurnani kamar wani mahaukaci. Amma duk da haka ba su ƙyale shi ba sai da suka saka Masoyi a ɗakin. Malam ya yi addu'o'i ya ce insha Allahu bai isa ya fito daga cikin ɗakin ba har zuwa lokacin dawowarsa. Bayan tafiyarsu na yi waya gida ina kuka na ba su labarin halin da muke ciki, saboda ba zan iya fuskantar wannan ƙaddarar ni kaɗai ba. A washegari kuwa sai ga su sun haɗu sun zo, Hajiyar Salis da ƙannensa biyu, sai Ummata da yayana, saboda wani aikin dole sai da namiji, tunda Adam ba gidanmu ɗaya ba.
Sun jajanta mana, kuma na sha faɗan yacce muka ɓoye musu tun farko. Haƙuri na ba su na ce ba na son matsalar ta shafe su ne, saboda sabgar aljani tana da wuyar sha'ani, ko kuma in tayar musu da hankali, shi ya sa ban faɗa wa kowa ba. Sun sha koke-koken yacce suka sami Salis, na kwantar musu da hankali da cewa insha Allahu zai samu lafiya. Haka muka dage da karatun Alƙur'ani muna yi Salis yana fashe-fashe a ɗakin, kuma ɗakin a buɗe yake, sai dai da ya zo ƙofa sai mu ga ya koma kamar an kora shi. Da daddare babu bacci haka shi bai yi ba mu ma bai bar mu mun yi ba. A dole muka sake alwala muka hau raya daren da nafilfili, washegari ma haka. Salis ya yini ba ci ba sha, sai wasu surutai yake yi wanda ba a jin me yake cewa. A kwana ɗaya ya rame, ya jibga toroso, haka wari ya ishe mu. Allah sarki, Ummarsa ta shiga za ta gyara shi, ya nemi nakasa tsohuwa. A guje ta shiga ɗakin ganin ta kasa miƙewa daga hamɓari ɗaya yayanmu ne ya shiga taimaka mana muka tsaftace shi. Yana dukan mu ga shi ya juye ido sai ka ce mahaukacin da ya shekara yana hauka. A rana ta biyu ne bayan Adam ya zo duba kwananmu da mai jinya, muka ji Ummar su Salis ta ce, "Adamu ni fa ina da shawara.
Me zai hana mu je gidan uban ita marigayiya mu roƙe shi afuwar yacce Salisu ya ci amanarsa, ko Allah zai sa Salisu ya samu afuwar halin da yake ciki. Adam ya ce, tabbas Umma, wannan ma shawara ce mai kyau, kuma insha Allahu idan na taso daga aiki da daddare zan zo in kai ki gidan mu roƙe shi. Haka kuwa kafin dare Umma ta shirya ta zauna zaman jiran Adam ya ɗauke ta a motarsa suka tafi, mu kuma muka zauna saboda mara lafiya. Gidan Muhammad General ba ɓoyayye ba ne, don haka duk da Adam bai taɓa zuwa ba, amma bai sha wuyar ganewa ba. Tambaya ɗaya da kwatance sai ga shi a ƙofar gidan. Sun yi sa'a sun samu ganinsa, duk da bai san su ba ya ba da umarnin shigowa falonsa da su. Abin mamaki Mom ce ta shigo ɗakin, tana ɗauke da yara jarirai guda biyu, mace da namiji, da alamar sabuwar haihuwa ne. Ta miƙa wa Dad ɗaya ya karɓa yana ta yi wa yaran wasa. Bayan sun gaisa sai Ummar Salisu ta ce, mun san dai baka san mu ba Janar, to mun zo ne domin neman gafara akan alaƙa mara kyau da ta ƙullu a tsakanin ɗana Salisu da marigayiya Maryama 'yarku, har ajalinta ya same ta a hannunsa. Dad ya ce, ok, Allah sarki, ina jin ki. Mom ta ce, kenan ke ce mahaifiyarsa? Umma ta ce, ni ce Hajiya. Abu dai ya faru sai dai mu yi haƙuri, yaran zamani ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Tarbiyya ta addinin Islama mun yi bakin ƙoƙarinmu a kan yaranmu, sai dai da yake malamai sun ce ita sha'awar mutum da hankalinsa tafiyarsu ɗaya, sai mai tsananin rabo ne yake yaƙar kansa, hankalinsa ya fi sha'awarsa ƙarfi, in kuma ba a yi sa'a ba sai sha'awa ta rinjayi hankali, shi kenan sai mutum ya koma shi ba dabba ba shi ba cikakken mutum ba. Ga shi ita ta rasu ta bar mu da kewarta, shi kuma ga shi abin ya dawo jikinsa. Umma ta fara kuka. Dad ya ce, mai ya faru da su? Adam ne ya ba su labarin yadda aljanun Maryam suka so halaka matarsa Safiya da wahalar da ta sha har Allah ya tseratar da ita. Yanzu kuma ga halin da Salisu yake ciki duk a dalilin haka. Dad da Mom sai haɗa ido suke yi, sun yi mamakin wannan al'amari. Dad ya ce, wato Hajiya a wancan lokacin mun shiga tashin hankali na rashin Maryam, duk da komai ya faru na ɗora alhakinsa ne a kaina. Duk wanda ya kauce wa Allah, to shi ma Allah sai ya barka da wayonka. Na ga ayatul azaba, na janyo wa kaina wahala, tun daga yarintarta zuwa girmanta, maganar da ta jawo min da rashin lafiya da asarar miliyoyin dukiya ba zan iya lissafawa ba. Na yi nadama, kuma kullum cikin tuba nake duk da son da nake yi mata, amma dole in faɗi gaskiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.